Mutum ne ya kisan kai bisa ga kuskure, zai yi kafara ta azumi 60. To a madadin wannan kafara zai iya ciyar da miskini 60 ba sai ya yi azumi 60 ba? A'a, ba ba shi zaɓi ba a kafara ta kisan kai. Kafarar kisan kai ko ka ‘yantar da bawa, in baka da ikon ‘yantar da bawa azumi na wata 2, amma babu zaɓi na cewa ka ciyar da miskini. Haka aya ta nuna, faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. To kaga a nan gurin wannan azumi na wata 2 a jere shi kadai ne, amma ba za a ce kuma ka ciyar da miskini 60 ba. Ana ciyar da miskini 60 ne a babin kafara a wurin wanda game da wanda ya sadu da matarsa da rana cikin watan Ramadan. To kaga kafararsa ko dai yantar da bawa mummuni, ko ya yi azumi 60, ko kuma ya ciyar da miskini 60. Farko yantar da bawa mummuni, in ba zai iya yi ba saboda baya da bawa a hannunsa ko baya da kuɗin da zai sai bawa, to sai ne sai ya je zuwa ga azumi 60. Idan ba zai iya yin azumi 60 ba saboda rauni ko rashin lafiya ko tsufa, to sai ya tirata daga nan gurin ya koma zuwa ga ciyar da miskini 60. Haka kuma a kafara ta zihari, mutumin da ya yi wa matarsa zihari, to shi ma farkon abin da zai fara yi yantar da bawa mummuni. Idan ba zai iya yi ba, azumi na wata 2 a jere. In ba zai iya ba, sannan ya ciyar da miskini 60. Ku gane waɗannan al'amura guda uku, sai in ka kasa yin na farkon sannan ka je na biyu, sai ka kasa yin na biyu sannan ka je na uku. Ba wai an ba da zaɓi ba ne ko wannan ko wannan ko wannan, a'a, sai ka kasa kaza sannan kaza, sai ka kasa kaza sannan kaza. Domin mutumin da ya sadu da iyalinsa da rana cikin watan Ramadana a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadisin Bukhari ya nuna, manzon Allah ya tambaye shi, zaka yantar da baiwa mummuna? Yace ba ni da iko. Sai manzon Allah ce, zaka yin azumin wata 2 a jere? Yace gashi na wata ɗayan ma na kasa, sai da na sadu da iyali na, ballantana na wata 2 a jere ba zan iya ba. Manzon Allah ce, zaka ciyar da miskini 60? Yace ba ni da abin da zai ciyar da miskini 60. Yace zauna a nan. Ya zauna, sai aka kawo sadaka, sai manzo Allah ya ɗauki kayan abincin ya bashi, ya ce je ka ciyar da miskini 60. Yace wa zan ciyar, wanda ya fi gidana talauci? In dai a tsakankanin Madina ne ba gidan da ya fi gidana talauci. Sai manzo Allah ce je ka ciyar da iyalinka. Mahallu shahid cikin hadisin ya fara yi masa maganar baiwa mummuna, sannan azumin wata 2, sannan kuma da ya kasa aka je zuwa ga ciyar da miskini 60. To haka a babin zihari ma haka aka ce, wallazina yuzahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'azuna bih wallahu bima ta'maluna khabir faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina. Sai in mutum ya kasa wannan sannan wancan. Zalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah wa lil kafirina azabun alim. Amma kaga a kafara ta kisan kai na kuskure, to wannan abu guda biyu ne kadai, yantar da bawa in ka kasa yantar da bawa, sai kuma wato azumin wata 2 a jere, amma babu maganar ciyarwa a ciki. Nassin aya bai magana akan wannan ba, haka hadisin manzon Allah. Amma waɗansu ɗin sai mutum ya kasa tuno waɗannan nassoshin lokacin da zai faɗa, sai ya ɗauka yadda aka ba da dama guda uku a can, to nan ma dama ce guda uku, alhali ko nan biyu ce. Abin da yake na uku a wurin ita ce diya da mutum zai bayar ga iyalin wanda aka kashe musu dan uwa. Wannan ya ce sunana Yusuf Muhammad, ina karatun law a University na Maiduguri. Sai na ji mutane suna cewa karanta lauyanci haramun ne. To ni abin sai ya daure mun kai, don haka nake neman bayani a wajen ku, ko ka bani lokaci yanzu in same ka, ko kuma ka yi a wajen karatu zan ji tunda ina zuwa wajen karatu. Malamai sun ba da fatawar cewa karanta law daban, aiki da shi kuma daban. Karanta shi a matsayinsa na ilimi, ka gane makirci da makidar Yahudu da Nasara da kasawa da ke cikin shari'arsu.
Wannan abu ne mai kyau. Suna kwatanta shi da cewa hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Huzaifa ibn al-Yaman ya ce mutane sun kasance suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wa sallam alkhairi, ya ba su labarin alkhairi, ni kuma sai nake tambayar sa sharri, ya faɗa mun sharri dan gudun kar in faɗa cikin sa. Ina fata an fahimta. Wato ka san sharri ba dan kai sharri ba, dan ka kauce wa sharri, wannan ibada ne, ya halatta. Arabtu sharra la lisharri lakin litawqihi, wa man lam ya'rif alkhaira min ash-sharri ko man lam ya'rif ash-sharra min alkhairi yaqa fihi. Zan san sharri dan ba dan in sharri ba, sai dan kauce wa sharri. Duk wanda baya iya bambance tsakanin alkhairi da sharri, to zai iya fadawa cikin sharri din wata rana yana tsammanin alkhairi ne. To kaga wannan matsayin da zaka biyo dukkan wani karatu da baya da alaka da addini kenan. To ballantana a karatuttuka da ba su da alaka da addini, ina nufin wanda ba tauhidi ba, ba tafsiri ba, ba hadisi ba, ba kawai dan ba su zama suna da alaka da addini ba kuma sun zama sharri. Akwai waɗanda suke da amfani, akwai kuma waɗanda suke amfanin akwai sarkin sharri a ciki. To muƙaddara mai sharrin wanda babu amfanin kansa, mutum ya san shi dan ya kauce masa ba dan ya yi shi ba, ya halatta. Manzo Allah ya sa waɗansu daga cikin sahabbai sun koyi yaren Yahudawa dan su kuɓuta daga sharrin su a lokacinsa. Ina fata an fahimta. To dan saboda haka malamai suka ba da fatawar halaccin karanta shi in za ka yi amfani da shi a babin bayar da kariya ga dukkan wata mas'ala ta gaskiya, wani abu na gaskiya da ya shafi wane, ya shafi wance ko ya shafi su wane, ta yadda ake buƙatar a je a yi kariya a ba su wannan kariyar, ya halatta. Tunda a babi na zuwa kotu akwai babin wakilci wanda a nan ne lauya ke shiga. Akwai mutumin da yake da gaskiya amma bai saba zuwa kotu ba, in ya je sai kotu ta yi masa kwarjini. Yana da gaskiya amma sai ya kasa bayanin gaskiyarsa. Ɗayan kuma makaryaci ne amma gogagge ne, zai iya tsayawa ya murje idansa, ya yi ƙarya, ya yi kukan ƙarya a bashi gaskiya. Wannan tun lokacin Annabi an samu haka. Yakan ce akan samu ni mutum ne ɗan adam, in ji manzon Allah ya ce inna ma ana basharun mislukum an sa kama tansau, nakan manta irin yadda kuke mantawa, mutum ne dan uwanku. Ta iya yiwa mutum biyu su zo suna rikici a wajena, ɗaya daga ciki ya fi daɗin baki amma baya da gaskiya, ɗaya daga ciki shine mai gaskiya amma baya da daɗin baki. Ni kuma zan gina hukunci ne tunda ban san gaiba ba akan abin da ya bayyana gare ni. Abin da ya bayyana a fili, wane yayi bayani, wane ya kasa bayani, da haka san ɗauki gaskiya in baiwa wanda ya mai bayani, in hana wanda ya kasa bayani. Yace to duk wanda na ɗauki haƙƙin ɗan uwansa na bashi dan daɗin bakinsa, kar ya ɗauka dan na yi haka wannan ya halatta masa ya ci, ya tabbatar wuta ce na ɗauka na bashi yake ci. Ina fatan kun fahimta. Dan shi alkali yana aiki ne da abin da ya bayyana a gare shi a gaba. Wani ya yi ƙarya an bashi haƙƙi, wani ya kasa bayani an bashi. To a nan gurin sai wakilci ya zo. Kana da gaskiya amma ba za ka iya bayanin kanka ba a kotu a gaban alkali, sai ka wakilta lauya sai ya je ya tsaya maka, ya tsare matsalarka ta gaskiya, ya kafa hujja da bayananka da dalilanka a madadinka. Idan yayi kyauta sadaka fi sabilillah yayi, idan kuka yi jinga ka ba shi lada da haƙƙinsa na wannan tsayawar da ya maka kuma yayi, wakilci ne. To idan ka karanta law dan kai wannan, ba yadda za ka daure gindi ga wanda yake makaryaci, sai wanda yake mai gaskiya ka je ka kare shi, wannan ya halatta, abinda ka ci kuma ka ci halal. Amma idan ka je ka kare makaryaci ka daure masa gindi, to wannan ka tabbatar da abin da ka ci ka ci haramu. Wannan shine abin da za ka kalla. Yawwa, kamar yadda Ubangiji ta Allah faɗa cikin suratul Nisa ya ce wala takullil kha'inina khasima, kar ka zama mai ba da kariya ga maha'inta. Cewa kar ka zanto mai ba da kariya ga maha'inta, wannan ya nuna ka zama mai ba da kariya ga mai masu gaskiya kenan. Shine mahallu shahidin a cikin ayar. Don haka manyan malamai na addinin musulunci kamar kwamitin fatawa na manyan malamai a ƙasar Saudiya suka ba da halaccin karatun lo idan mutum zai yi da wannan manufar da na ambata. Haka almujamma fiqhi da ke ƙarƙashin ƙungiyar OIC suka ba da fatawa akan halacci. Kuma don haka kuma almujamma fiqhi da ke ƙarƙashin Jami'a ta Al-Azhar University suka ba da fatawa akan nan sama da shekaru 30 baya. Duk waɗannan fatawoyi sun riga sun wuce a baya. Malamai sun karanci abin, sun yi bayani akai.